بسم الله الرحمن الرحيم. الرحمن علم القرآن، خلق الإنسان، علمه البيان. الشمس والقمر بحسبان، والنجم والشجر يسجدان، والسماء
الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. ولقد أوحينا إلى موسى أن أسر بعبادي فاضرب لهم طريقا في البحر يبسا لا تخاف دركا ولا تخشى.
أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله، الحمد لله الذي من علينا بشهر الصيام والقيام وأجزل فيه الخير والفضل والإنعام. أحمده سبحانه وتعالى وهو الكريم المنان، وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له الكبير المتعال، وأشهد أن محمدا عبد الله ورسوله خير من صلى وصام وتهجد وقام، صلى الله وسلم وبارك عليه وعلى آله وصحابته البررة الكرام. ثم أما بعد، فإخوة الإسلام، سلام الله عليكم جميعا ورحمته وبركاته. اللهم ارحمنا بالقرآن واجعله لنا إماما ونورا وهدى ورحمة. اللهم ذكرنا منه ما نسينا وعلمنا منه ما جهلنا وارزقنا تلاوته آناء الليل وأطراف النهار واجعله حجة لنا يا رب العالمين. اللهم انفعنا وارفعنا بالقرآن العظيم واهدنا بالآيات والذكر الحكيم، وتقبل منا فإنك أنت السميع العليم، وتب علينا يا مولانا فإنك أنت التواب الرحيم، واغفر لنا فإنك أنت الغفور الكريم. اللهم تقبل صيامنا وقيامنا ودعاءنا وأذكارنا وتلاوتنا وجميع حسناتنا بمنك وكرمك يا أكرم الأكرمين ويا أرحم الراحمين يا رب العالمين. يا حي يا قيوم يا ذا الجلال والإكرام، يا حي يا قيوم يا ذا الجلال والإكرام، يا حي يا قيوم يا ذا الجلال والإكرام. صل وسلم وارحم وبارك على عبدك ورسولك محمد. اللهم إنا نسألك بأننا نشهد أنك أنت الله لا إله إلا أنت الأحد الصمد الذي لم يلد ولم يولد ولم يكن له كفوا أحد. سبحان ربك رب العزة عما يصفون وسلام على المرسلين والحمد لله رب العالمين. Bayan abin da ya gabata na wato abin da ya rugurguje rugurgu na makircin Fir'auna da sharrinsa wurin ƙoƙarin sai ya ga an wato tirsasa Annabi Musa da Harun, ba su tirsasuwa domin jakadu ne na Allah. Jakadan Allah ko ba a iya tirsasa shi, saƙon Allah ba a iya disashe shi. Duk an taro bokayen duniya, masana sihirin duniya, sun zo sun yi tsatsibarsu da tsafinsu, amma ina mu'jiza ba ta kama da tsafi, mu'jiza ta fi ƙarfin tsafi. An ga yadda Annabi Musa alaihi salatu wassalam ya jefa sandarsa kamar yadda Ubangiji tabaraka wa ta'ala ya umarce shi, ta haɗiye dukkan abin da suka yi baki ɗaya, kuma ta kuma ya kullo ta wuri. To abubuwa dai ya yi barazana irin yadda yake so, barazana kuma bata ci ba, suka yi imani da Allah. To a yau aya ta wato 77, Ubangiji yana ba mu labarin cewa ya umarci Annabi Musa alaihi salatu wassalam lokacin da Fir'auna ya ƙi ya sake banu Isra'il akan su tafi da wato ya sake su. To shikenan Allah tabaraka wa ta'ala sai wahayi ga wato Annabi Musa, wa wahayna ila Musa an asri bi ibadi, cewa ka tafi da bayina da daddare, ku tafi, saboda haka ku fita ku tafi gabarin zaluncin mulkin Fir'auna. To shikenan yayin da wato Annabi Musa alaihi salatu wassalam ya fita da banu Isra'il, sai suka wayi gari wato babu ko meye kuwa ko amsawa na banu Isra'ila a cikin ƙasar Misra. To wannan abin ya fusatar da Fir'auna ƙwarai, fusatarwa mai tsanani. To.
To shikenan wato ya aika cikin birane wato a taro masa cewa arsal fil bada'in hashirin, ya aika a cikin birane a kwaso masa samari majiya ƙarfi zamanto sojoji da wato za su fita wurin fafarar Annabi Musa da banu Isra'il, kamar da Allah ba mu labari a aya ta 54 zuwa ta 55 a cikin suratul shu'ara'i: inna ula'i shirzimatun qalilun wa innahum lana lagha'izun. Wa'annan yan wasu tsirarin mutane ne cikin cokali, ko nan ya fasu ba suna fa fusatar da mu. Kaji Fir'auna ne ke faɗin wannan. To lokacin da ya tara rundunarsa, ya tara su, wato kuma wato ya ƙarfafa wannan rundunar tasa akan aje a neme su. Ashe ka gani wato rundunar haɗin kai ta duniya da ake, ashe wato ta samo asali ne daga wancan lokacin, ta inda za a haɗu a Allied Forces, inda za a zo a yaƙi musulunci. Ashe wannan abu tuntuni da ma yana nan. Saboda diyanci fir'aunic philosophy yana nan yana ta ci gaba na inda za a tirsasa musulunci da musulmi don disashe hasken kalmar la ilaha illallah Muhammadun Rasulullah, amma a ƙasu ba za ta cimma ruwa ba, ba za su ci nasara ba, kullum taɓewa za su yi. To a yanda ya tara wannan runduna tasa, shikenan ya ce a fita neman su, fa'atba'uhum mushriqin, kamar da Allah ya sake ambata cikin sautu ash-shu'ara. Ai sai ya ce ku bi su lokacin bullowar rana, ai inda tulu'i shamsi kenan, lokacin bullowar rana. Ana nan ana nan, Annabi Musa tunda cikin dare fita, tafiya ta yi nisa ƙwarai har sun kai bakin gacin ruwan Maliya, kogin Maliya ɗin nan. To shi kenan Fir'auna ya samu zakakuran mahaya, suka bi su, sun kai bakin gaci gaban ruwan Maliya, baya kuma rundunar Fir'auna. Allah ya sake ambata malaka: falamma tara al-jam'an qala ashabu Musa inna lamudrakuna, qala kalla inna ma'i rabbi sayahdi. To an taho da rundunar Fir'auna ta taho, banu Isra'ila sun shiga cikin tashin hankali domin sun san kowa ya Fir'auna. Yasumunahu su'al azabi yudabbihuna abna'ahum wa yastahi nisa'ahum. Saboda haka sun san Fir'auna. Saboda haka wato ga yadda al'amari ya kasance kenan. Gaban ruwan Maliya, baya kuma da wato Fir'auna da mutanensa. Ya zamanto wato gaba zaki baya sai ya kenan, ko baka ba? To al'amuran sun kai sun kawo, sai suka ce inna la mudrakun, wayyo Annabi Musa, za a riske mu ko Fir'auna ba zai mana ta daɗi ba, zai mana fatata fata fata. Ne Annabi Musa an sa ce qala kalla, ya ce ina ku bar wannan magana, inna ma'iya rabbi sayahdi, Ubangiji yana tare da ni kuma sannu zai shiryar da mu hanyar da za mu bi, shi mu fita, kuma ya san za mu je nan ɗin. Ku ne a cikin ilimin ku wanda yake takaitacce, wanda yake akwai shamaki, ba za ku iya ganewa ba. To shikenan a wannan lokaci Annabi Musa ya tsaya da bani Isra'il. To shikenan Ubangiji tabaraka wa ta'ala shikenan sai umarci Annabi Musa ya ce fadrib lahum tariqan fil bahri yabasan la takhafu darakan wa la takhsha. To a nan lokaci ya ce ka bugi wannan ruwan Maliya, in ka buge shi to zai dare. Fa auhayna ila Musa an idrib bi asaka al-bahr fanfalaqa fa kana kullu firqin ka-tawd al-azim. Allah tabaraka wa ta'ala muka wahayi ga Annabi Musa, aka ce sandan nan ta tare ba ta gama aikin ta ba, ɗauke ta da ruwan Maliya, yana dukan ruwan Maliya, shikenan Allah ya aiko da iska sai ta kafar da ruwan, sai kun san kada kiwa tashi zai yi, to duk inda ya tashi sai zamanto kamar wani katon dutse ka daudil azim. To shikenan Allah Tabaraka wa ta'ala ya sa Annabi Musa ya buga. To shikenan wa qala kama qala ulama in faliq alayya bi idnillah, kai ko di dare kai ce gare ni saboda izinin Allah Tabaraka wa ta'ala. Me koyi fanfalaka fa kana kullu firqin ka tawdil azim. إنما أمرنا إذا أردناه أن نقول له كن فيكون. إنما أمره إذا أراد شيئا أن يقول له كن فيكون. Kai ne zaka zauna kana ta calculation To the power of 2 to the power of 3 to the meter, wa kai tai abin ya gagara. Amma Allah lamarinsa kawai da ya umarni wato shi kenan. Saboda haka Allah Tabaraka wa ta'ala ya turo iska, iskan nan ta wato ta zo da ta busar da ruwan ya zama to ya bushe. Da aka ji Allah Tabaraka wa ta'ala ce fadrib lahum tariqan, sai ce mene? Fil bahri yabasan. Bugi ruwan nan ya zamanto musu hanya, zai zamanto za ta zamanto hanya ce busasshiya, la ta khafu darakan, kar ka ji tsoron riska daga Fir'auna za a gamu da ku, saboda wala takhsha, kuma kar ka ji tsoro akan wai za ku dilbe a cikin ruwan, ba zai yi ba. Na'am.
فأتبعهم فرعون بجنوده فغشيهم من اليم ما غشيهم.
To shi kenan Allah ta'ala ya ce fa atba'ahum fir'auna bi junudi fa ghashiyahum min al-yam. To shi kenan Fir'auna wato shi da rundunarsa sai suka bi su ila fa ghashiyahum min al-yam, sai wannan ruwan maliyan ya shanye su, ma gashiyahum yadda yake shanye mutane ya ci su ya wato halaka su. Wannan wani uslubi ne a uslubin Larabawa, kamar da Allah tabaraka ce fa ghashaha ma ghasha. To wannan wani irin uslubi ne ana ƙarfafa abin da ya gabata, ruwa ya cinye su shanye su. Saboda haka Fir'auna sai ya biyo su, sai ya bi da su cikin wannan kogi, wato sai ya ɓadda su, bai shiryar da su zuwa tafarki wanda yake na wato shirya ba. Malamai suna ambatawa wa in kana fil qawl maqal cewa da dokin wato Fir'auna ya zo sai ya riƙa haniniya, ya zabure shi, ya tsikare shi, ya ƙi shiga. Shi kenan can sai yadda malamai suke faɗi, Allah Tabaraka wa ta'ala ya turo mala'ika Jibrilu da godiya. To kan kuma inda yake da godiya sai ya ya geta, sai dokin Fir'auna shi suka shiga gaba ɗaya. Allah Tabaraka wa ta'ala ya ce thumma aghraqna al-akharin inna fi dhalika la'aya wa ma kana aktharuhum mu'minin wa inna rabbaka lahuwal azizur rahim. To shikenan, saboda haka wato ita dai mace ko ta dabba ce tana da shari a wurin namijin dabba kamar da suke da shi a wurin namiji. Namiji ko shi ne sunan shi Alhaji daura fuska, da ya gama matar da yake da abin da zai wani a ce yanzu wani ne yake dariya haka. Haka al'amari yake da kuɗi da mata ne. Dan ka sai yanzu mutum ya cewa wayyo wallahi ba san ma inda yake mun ciwo a jiki na ba. Ce to saki fuska mana, ce yanzu kawai sai ne dan sunna masa 5,000. Yanzu aka duk shatan goshin nan ya tafi yana ta abin nan. To haka al'amari yake. To saboda haka wato Ubangiji tabaraka ta'ala yake cewa dangane da Fir'auna, yaqdumu qaumahu yawm al-qiyamati fa awradahum an-nar bi'sa wa bi'sa al-wird al-mawrud. Saka shi ya gabaci mutanansa ranar gobe kiyama wurin gangarawa cikin wuta, tur da gangarar masu gangarawa. Allah ya tsare mu. Na'am.
وأضل فرعون قومه وما هدى.
Sai muka fassara Fir'auna ya ɓadda mutanensa ko bai shirya ba, bai ja su zuwa tafarkin shirya ba. Allah ya tsare mu da mummunan shugabanci. Kana bin mutum akan cewa wai yana kan gaskiya ne, akan zai shiryar da kai, ashe akan bata yake, wal iyadu billah. To kun ga abin da muke ciki yanzu, dole ne a yi ƙoƙari a ɗan san al'amuran da suka shafi addini, tunda yanzu yan bani na iya sun yawa, yan bana bakon malamai sun yawa ƙwarai da gaske. Sai aka sai kai ƙoƙari kai ma ka san karatu, dan in za a yi zilliya da kai sai ka ce akan kalla mun gano fa ga yadda al'amarin yake, in akwai wani dalili da zai sa a yi zilliya din, domin abu sai a hankali. To saboda haka Allah Tabaraka wa ta'ala ke cewa tir ka ku Annabi sallallahu alaihi wasallam cikin hadisi yake cewa mafi ashararancin mutane shine wanda ya tafi da lahirarsa don duniyar wani. Kaga su sun bata lahirarsu dan duniyar Fir'auna, don mulkin sa kadai. Sai aka koyar yanzu ne kar ka bari dan siyasa ya zo amfani da kai a addinance. Shi fa abin da yake buƙatar sa ce siyasa, kai kuma za a zo a zuga ka, kai ne malam, ku ne malamai, ku ne waye, ku ne waye, kai a hankali dan ka gane. Allah ne ya ce muke mu. Na'am.
يا بني إسرائيل قد أنجيناكم من عدوكم وواعدناكم جانب الطور الأيمن ونزلنا عليكم المن والسلوى.
Allah akbar. Ubangiji sarkin baiwa ga bayansa, kuma in yi maka baiwar wani lokaci sai ya tunasar da kai dan ka tuna, dan ka gode masa, kuma an ka gode kuma lada ne. Shi yasa malamai suka ce wato duk ni'imar da Allah ya yi maka, wato godiyar wannan ni'imar tana kuma tura maka wani irin aiki na ka sake gode wannan duk abin da Allah ya maka tabaraka wa ta'ala. To a wannan aya Ubangiji tabaraka wa ta'ala yana ambaton ni'imar da yawa banu Isra'il masu girma da ta goma shin da ya musu manya manya. Allah ya ce ya bani Isra'il, ya ku yayan Isra'il, babban bawan Allah nan annabin Allah annabi Yaqub, samun zuriyarsa suka taho, minhum as-salihun minhum duna zalik, aka samu nagari akwai kuma wanda ba nagari ba. Qad anjaynakum, qad litahqiq, wallahi fa mun tserar da ku min aduwwikum, daga abokin gabanku shine wato Fir'auna, wa wa'adnakum janib at-tur al-ayman wa nazzalna alaykum al-manna was-salwa, kuma muka yi muku wato alƙawari na cewa Annabi Musa zai je wato dancin dutsen Turi Sinina ɗin nan don mai don ya karɓo saƙo daga Allah. Ku kuma aka ce ku zauna ku gyatse ku huta, ba a bar ku haka ba, aka ce ba mai zuwa ya nemo tuwo balle kuka, ba mai nemo ice ko wani abu. A'a, Allah ya ce wa nazzalna alaikumul manna wassalwa, kuma wato muka saukar muku da wato almannu, kama qala al-ulama halwa kanat tanzilu alaihim min as-sama, wani ruwa ne mai daɗi mai garɗi. Wasu malamai suna cewa zuma, ina ya wuce zuma. Almannu Allah ke saukar musu daga sama, sai ka ɗiba ka sha, duk garɗin duniya na abin sha za ka samu ana. Wasalwa kuma Allah ya saukar musu, ba da yasa fasara da fakara, amma dai ba'irin yasqutu alaihim, wani tsuntsu ne da yake waɗowa a kansu, fa ya'khuduna, sai su ɗauka min kullin qadra al-hajati ila al-ghadi, kowa kamar ta bakin wasan yara, Allah kawo ruwa da kifi soyayye wai hada a baki na menene ba yin ji daɗi. Jazi'an, wato hankalinsa ya tashi, yana cikin tashin hankali. Wakila a rabbana asifan din ay hazinan ala ma sana qaumu min ba'di, saboda abin da mutanensa wato suka wato aikata. To saboda haka mai Annabi Musa ya ce qala ya qaumi alam ya'idukum rabbukum wa'dan hasana, duk da fushin da yayi. To kun gani tun abin da Allah ya ce masa ta hanyar wa'azi, fa qula lahu qawlan layyinan ɗin nan la'allahu yatadhakkaru aw yakhsha. To salon wa'azi kenan har yanzu, duk tare da cewa ya fusata ya yi fushi, amma ba zagi ya kwarara musu ba. Ya ce ya qaumi, ya ko mutane na, alam ya'idukum rabbukum wa'dan hasana, ashe Ubangiji ku bai muku alƙawari mai kyau ba a bisa harshe na dukkan alherin duniya da lahira da kuma lafiya da zaman lafiya da kuka samu, kamar yadda kuka yadda ya taimake ku akan makiyinku ya ɗora ku a kansa da sauran wa'annan min awadillah, min imomi na Allah. Afa bala alaikum al'ahdu, shin ko alƙawarin ne ya muku tsawo wurin sauraron abin da Allah ya muku umarni, kuka manta abin da ya gabata ni'imomin da ya muku tabaraka wa ta'ala? Am aradtum an yahilla alaikum ghadabun min rabbikum, ko kuma kuna san fushin Ubangiji ko ya afka muku ne? Am hauna bi ma'ana bal, bal aradtum, ai kuna san fushin Allah ne ya afka akan ku tabaraka wa ta'ala. Wannan lil idrab an kalam, ai kamar bugun magana ne, kai bari ma waccan magana, ai abin da kuke wato so kenan. Saboda haka ai kuna nufi ne da wannan mummunan aikin naku fushin Ubangiji ya afka akan ku, fa akhlaftum maw'idi, sai kuka saba wannan alƙawari da wato wa alƙawarin da na yi muku tsakanin na bar Harun cikin ku ya kula da ibadunku, da ya muku nasiha, da ya muku wa'azi, da shiryar da ku. Kuma kun san cewa Harun akhi ushdid bihi azmi wa ashriku fi amri, cewa shi ma ya zamanto annabi ne manzo, sai aka muke tarayya na bashi ya zauna tare da ku. Na'am.
قالوا ما أخلفنا موعدك بملكنا ولكننا حملنا أوزارا من زينة القوم، ولكننا حملنا أوزارا من زينة القوم فقذفناها فكذلك ألقى السامري.
To sai su banu Isra'ila wurin jawabin su akan abin da Annabi Musa ya gaya musu kuma ya kwankwashe su, sai suka ce qalu ma akhlafna maw'idaka bi malkina, ai mu ba bisa ikon mu, bisa zaɓin mu ba muka saba maka ba. Sannan sai suka fara kawo wani irin uzuri wanda ke bai da wato amfani. Saboda haka suka ba su labarin akan wato abin da ke hannunsu na kayan ado na ƙarau na ƙittawa wanda suka ara wurin su lokacin da suka fita daga wato Misra. Faqadafnaha, ai sai wato muka zubda su. Fakadhalika alqassami, to haka ne shi Samiri wato ya wato jefa. Fakadhalika alqassami, to haka nan shi Samiri ya jefa musu irin wannan hanya ta bata. Na'am.
فأخرج لهم عجلا جسدا له خوار فقالوا هذا إلهكم وإله موسى فنسي.
A'udhu billahi. To shikenan, fa akhraja lahum ijlan jasadan lahu khuwar, sai dan fito musu da wani dan maraki wanda aka yi shi da irin wannan zinare, lahu khuwarun, in aka dan taba shi sai ya dan yi kaman ƙara, kaman kukansa. Faqalu, sai su batattun da suke wato suka fito da bautar dan maraki suka bauta masa, shi kenan sai suka ce a ha ba ilahu kuma ilahu Musa fa sai a abun mamaki, ai da wani shine ubangijin naku, ubangijin Annabi Musa ya manta ne ta borori, ashe mun ɗauki shi dama a jaka, mantawa kawai muka yi. A'udhu billahi, ya manta ya tafi wani neman sa. Fa nasi, ai da sai ya manta ne, Allah ya zakkira kuma akan ya tunasar da ku anna hadha ilahukum, cewa wannan wato shine Ubangijinku. Wa qila farasi ɗin nan, ai sai manta ɗin nan, ai taraka ma kana alaihi min al-islam, ai ya bar abin da ke kansa wato da wato musulunci, amma ana nufin shi sami yake nan. To Allah sai mai da musu yi musu raddi. Na'am.
أفلا يرون ألا يرجع إليهم قولا ولا يملك لهم ضرا ولا نفعا.
To Allah tabaraka ta'ala sai ya ce yana musu raddi cewa to afala yarawna Allah yarji ilaihim qawla, ashe ba su ga in sun masa magana bai amsa musu ba, shi kuma Allah yana magana tabaraka wa ta'ala. Wa idza sa'alaka ibadi anni fa inni qarib ujibu da'wata ad-da'i idza da'ani. Ka gani, wa kallama Allah Musa taklima. To sun ce wannan shine Allah, afala yarawna Allah yarji'u ilayhim qawla, ashe ba su ga bai iya mai da magana ba, wala yamliku lahum darran wala naf'a, bai mallaka musu cutarwa balle amfani, shi wannan dan maraki. Na'am.
ولقد قال لهم هارون من قبل يا قوم إنما فتنتم به وإن ربكم الرحمن فاتبعوني وأطيعوا أمري.
To annabi Harun bai kasa a gwiwa ba yayin da Annabi Musa ya gaggawa tafiya zuwa ga Allah. Wato ka gani kai ya kake ji in ka samu wani dan dukununin ciya ban ba ya ce wa da ka zo ina neman ka, ita wannan da kai ƙarfe ya ce a ka zo ƙarfe 10, tun 7 zai je zauna a wurin, balle a ce Allah Tabaraka wa ta'ala. To shi da Allah ce masa wa ma a'adalaka an qaumika ya Musa, kai gaggawa. Sai ce qala hum ulai ala athar, ya Ubangiji asma sun kusa ga su suna zuwa. Sai ce to wato ka bar baya da kura, domin akwai wani abu da ya faru. To shi annabi Harun da ya kasa a gwiwa ba, wa laqad qala lahum Harun min qabl, annabi Harun ya gaya musu tun kafin dawar Annabi Musa, ya ce musu ya qaumi, ya ku mutane na, inna ma futintum bihi, a'a an fa jarrabe ku ne, jarrabawa ce.
Wa inna rabbakum ar-rahman, Ubangijinku shine ar-rahman, mai jin kai ga mu'mini, wato a duniya kenan, ya ba kowa tabaraka wa ta'ala rahmaniyarsa. Fattabi'uni, ku bini, ni ne khalifar Annabi Musa, wa ati'u amri, ku bi umarni na. Dan haka shi Allah ar-rahman alladhi khalaqa kulla shay'in faqaddarahu taqdira, shi ya ji dukkan komai ya gwargwada shi gwargwadawa. Dhul arshil majid al-fa'al lima yurid, tabaraka wa ta'ala, babu cin al'arshi mai girma mai aikata abin da ya so. Dan haka ku bi ni, ku bi kuma umarni na, shi abin da ne muku umarni, ku bar abin da na hana ku. Na'am.
قالوا لن نبرح عليه عاكفين حتى يرجع إلينا موسى.
Ka ji taurin irin kan waɗannan. To wani lokaci ‘yan uwa musulmi sai mun koyi tsarin cewa in akwai shugaba, shi kuma shugaba kullum abin da ake so ya riƙa tarbiyyar wanda za su zo su zamanto khalifofinsa. Ko liman ne, ana so ya samu na'ibi, in ma yana buƙatar na'ibin da ya fi ɗaya a ƙara, kuma ya zamanto yana ba su dama su ma suna ba da sallah don mutane su gane wannan. Haka nan in malam ne wurin karatu, haka nan in ma mai gida ne, haka nan ma in ma mai aiki ne, kafinta kake, tela kake, makanike kake, to waɗanda ka sanya su, to su za su riƙa yi ana gani. To saboda haka kuma ai ƙoƙari ai biyayya din abin da yake da wato muhimmanci kenan. Saboda haka sai suka ce dan taurin kai, qalu lan nabra alayhi akifina hatta yarji'a ila Musa, mu ba za mu bar kafewa wurin bautar wannan dan maraƙin ba har sai mun ji maganar Annabi Musa akai, mu da karabu da mu kawai hatta yarji'a ila Musa, har sai Musa ya zo mana ya ce bai da kyau, din sa wato muka haka. To dan haka yan uwa musulmi mu koyi bin shugabanci, yana da muhimmanci. Ba zai yi ka wulaƙanta malaminka ko ka wulaƙanta limaminka ko dattijo a unguwarku sa'an a ce za mu zauna lafiya, wallahi ba zai yi ba. Dole dole sai an samu babba. Kai irin rayuwar mu ta da mai albarka, babban wa uba ya ma kaɗai ya isa ya yi abubuwa. To amma yanzu kowa yana so ya zama to shugaba, abin da zai yi ba, abin da zai yi ba, kowa ya ce sai ya zama shugaba, ba zai yi ba. Dole sai an samu tawalu kuma an yadda kuma ya fahimta ba. Ai to shi yana ba mun zai ba wani nan ba ne, eh, wani din ne. Ka san al'ummar mu kenan. Akwai wani bawan Allah, shi musulmi ne, sai ya zo yake cewa wai da Allah in tambaye ku, ku mutanen ku daga irin shauran ɗan uwan mu kabilu, sai ce me yasa ne in Allah ya ba mutum ɗaya shugabanci cikin ku za ku yi tashi ku cincirundo ku ta la'antarsa, kuna tsine masa, kuna kushe shi, ku yage laifinsa, ku tona masa asiri, ba ku huta ba ku kakkauta sai kun ya haɗa tukunna? Me yasa ku kuke haka? What type of people are you? Yace to kun ga wani namu da aka fitar da shi daga kurkuku ya zo an yi zama shugaban ƙasa, ba ku ba ku kai 1% na abin da muka sani nashi mun cewa mutumin banza ba ne. Amma mu tun da shi Allah ya ba shugabanci, to mu kuma maslahar mu a wurinsa muke duba. Za mu je mu ce mana kaza da kaza, kuma duk abin da muke so ya mana kuma ya mana, kuma mai hali bai fasawa, bai fasa halin nasa ba, ya ci gaba, mu kuma muka biya bukatun kuma muka zauna haka. Amma ku in kuka fara duk ku kuke tsine musu, ku la'ance su, su lalace su, su ce kuma mutum ya riƙa yi with passion, bai bari sai wanda ya ga ya dawo, shi ma ya dawo cikin ku shikenan. Yanzu da mutum ya fara samun arziki shikenan, a ja yanke kan mutane ke dan luwaɗi ne, dan wane ne, dan me, wai sai ya dawo cikin ku kun zauna akan titi kuna hira shikenan. Ya riƙa cewa da Allah wani ɗan siya muku tsamiya, wallahi ban da shikenan. To an zauna lafiya kenan. Wai sai an kwakwalo haba baban sa ɗin nan mai sa takalmin roba, to sai ne dan baban shi ya sa takalmin roba? Nasi ne aka ce in ka sa takalmin roba ka shiga dan wuta ne kai, wanda ya sa na fata kuma dan aljanna. Ai akwai fatan ma da ba za ta yi sallah ba, amma duk roba za ta yi sallah, don akwai fatan mushe ko ta jaki. To saboda haka ɗan uwa musulmi, we must learn to respect leadership. Kuma Kar mu zamanto, we can be leaders, all of us. At the same time, there must be somebody who is a leader. Suka yi annabi gori, wa qalu lawla nuzila hadha alquran ala rajulin min alqaryatayn azim. Allah ya ce aw yaqsimuna rahmat rabbik nahnu qasamna bainahum ma'ishatahum في الحياة الدنيا ورفعنا بعضهم فوق بعض درجات ليتخذ بعضهم بعضا سخرية ورحمة ربك خير مما يجمعون. Su ne suka ta cewa wa kanu min qabli yastaftihuna ala alladhina kafaru falamma ja'ahum ma arafu kafaru bih. Su ne suka ta cewa yahudu ba a da Qur'an kitabi, Allahumma ayyidna bin nabiyil mursal fi akhir zaman. Kaga sai Allah ka ƙarfafa mu da annabin da zaka aiko, annabin ƙarshen zamani, annabi Muhammad. Yana zuwa sai hasada. Laula nuzila hadha alquran ala rajul, me yasa ba da Allah zaka aiko kuma me yasa baka nemi wani babban mutum ba? Sai ka nemi yatimu Abi Talib kawai shi kira maraya, ba uwa ba uba. Abu Talib ne ma kawai ya dan masa alfarma ya ɗauke shi. Allah ya ce aw yaqsimuna rahmat rabbik. To ka tambaye su ne suke raba rahmar Ubangiji? Wallahi da arziki sai wanda arziki ya sa da duk ba mai tashi arziki, sai dai rahama ta Allah. Duk wanda ya tashi arziki ana nuno shi, zaka samu talakan talas ne uban shi, ko mai mulki zaka samu dan bayi ne ya zama mai mulki. To wannan dama shine wa tilka al-ayyamu yudawiluha bainan nasi. Allah ya canja dan talaka yi arziki, dan malami ya zama jahili, dan jahili ya zama malam. Ko ba ka ba ne? Har aka cewa dan malam ya ki halin malam, ko ba ka ba ne? An buga a rawa karatu ya gagara, sai wani ba masa ko fatiha da ya karanta ba sai ya zama hafizi shi kuma. Wannan duk an nuna maka falala ce ta Allah Tabaraka wa ta'ala. To da haka kaga su suka kibi shugabanci, suka kibi shugabanci na wato annabi Harun. Saboda haka suka ce ba su yadda sai in Annabi Musa ne ya zo. To ai ka gani annabi sallallahu alaihi wasallam ko ya karantar da mu cewa alaikum bis-sam'i wat-ta'ati wa in ta'ammara alaikum 'abdu, ko ba bawa ne aka ce shine shugaba. Idan sun bata ko baban shi makaho ne, idan sun bata ko baban shi talaka ne, the point is shine yanzu shine shugaban a cikin al'umma. Sai aka sai ai ƙoƙari a bi shi gwargwadon iyawa. Na'am.
قال يا هارون ما منعك إذ رأيتهم ضلوا ألا تتبعن أفعصيت أمري؟
To shi kenan Annabi Musa sai ya dawo. Da ya dawo bayan ya yi waccan magana da su banu Isra'il, take cewa haba ko kuwa banu Isra'il, alam ya'idukum rabbukum wa'dan hasana, ashe ubangijin ku bai muku alƙawari ba? Na kuma je wannan cikon alƙawarin ne, ni na je ina azumin kwana 40 dare da rana, ba ci ba sha, don shirin karɓar attaura, na kuma maina khalifa bayana cewa ku bi shi sannan ku saba. Bayan ya gama da su sai ya kuma juyo zuwa annabi Harun, sai ya ce ƙara ya Harunu, ya ce kai ɗan uwana Harun, ma mana haka idh ra'aytahum dallu alla tattabi'an afa asaita amri? Me ya hana ka lokacin da kaga sun bata akan ka biyu ka tsayar da ni ga abin da ya faru, ka nuna musu abin da suke yi ba daidai ba ne? Afa asaita amri, ko ni ka ba saba al'amarin nawa ne? To malamai suka cewa shi Annabi Musa lokacin da ya dawo ya ga abin da ya faru na wannan wurjanjan ɗin al'amari, ya cika da fushi. An ce allunan da suke hannun sama na attaura wato fiye da su, saboda ya cika cikin halin wato fushi. A wannan lokacin kuma a bisa ƙauni wato wannan an ce wa akhadha bi ra'si akhi yajru ilayhi, ko ba ka ba? Wani ƙaunin aka ce da ya cakki gashin kan kuma annabi Harun. To shi kenan yana ja yana yi masa fada a wani ƙaunin cewa da fada ya masa ba da wancan sassaucin ba. Ma ma'ana ka idh ra'aytahum dallu alla tattabi'an, ma yasa baka bi ni ba? Ka Bani labarin abin da ya faru, ko ni ma ka saba min ne. Shi ne da ya ce masa ai na ce maka ukhlifni fi qaumi wa aslih wa la tattabi' sabila al-mufsidin. Ai na ce maka kamar min kai ne khalifata, dan me yasa? To me ya ce masa?
قال يا ابن أم لا تأخذ بلحيتي ولا برأسي إني خشيت أن تقول فرقت بين بني إسرائيل ولم ترقب قولي.
Shikenan sai ya ce qala ibn umma, ya ce ya kai dan yar uwata, wato taraffaqa bi dhikri al-ummi ma annahu shaqiquhu li abawayhi. Wato sai ya nemi tausasawar shi wato Annabi Musa saboda wannan wato dangantaka. Saboda haka ya ce sai amfani da uwa domin wurin zumunci da tausasawa an fi amfani da wannan. Sai ce la ta'khudh bi lihiyati wala bi ra'si, kar ka riƙa fusgar gashin kaina da gemu na, domin an ce ya kama gemun ne da gashi yana ji yana masa fada. Wannan uzuri ne daga Haruna zuwa wurin Annabi Musa alaihi salatu wassalam. Sai na rashin jinkirin da yayi bai je ya samu Annabi Musa ya faɗa masa da abin da ya faru ba, tunda Annabi Musa Allah Tabaraka wa ta'ala da alƙawarin kwana 30 ne, sai Allah ya ƙara 10, to aka ga akwai sauran kwanuka. Shi ne ke ce masa me yasa a cikin waɗannan kwanukan baka je ka bani labari ba? To Annabi Haruna yake ba shi labari wato uzuri. Sai ce inni khashitu, na ji tsoron in bi kan baka labari ne sai wato kai kuma mun fada akan na ba su su kai ana su yi wani abu. Walam tarqub qawli inni khashitu an taqula farraqta bayna bani isra'il wa lam tarqub qawli. Na ji tsoron karkace na raba kan bani Isra'il kuma ban bi abin da ka umarce ni da shi ba, ban bi ba. To ka ji uzurinsa da wato ya bayar kenan. To yawa musulmi wurin zamantakewa dole sai mun zamanto masu ba da uzuri, kuma kullum akan dubi maslaha ne. Abinda malamai suka ce na usul, dar'ul mafsadati muqaddamun ala jalbil manfa'ati, wato toshe kafa baraka shi aka fi gabatarwa fiye da jawo wato wani amfani. To kullum zamantakewar da muke, kar mu zamanto wato kanwa uwar gani da abu ya faru ya kamata mu amfani da wasilar da Allah ya ba mu, mu dirasar al'amarin. In za mu ɗinke barakar to mu ɗinke, sai in abin ya gagara to sa'an nan mu bi ta wata wato hanyar. Allah maɗauki sarki ya taimake mu kuma wato agaje mu. Saboda yake da muhimmanci kamar yadda muke ta ƙoƙarin haɗa kan malamai da cewa su taho tsakani da Allah, in za a yi tafsiri to a ba da karatu to saboda Allah, ba karatun ƙunarwa ba da zolaya da habaici da kuma abin nan ba, a ƙoƙarin a zo a ba da karatu. Amma har yanzu akwai waɗanda har yanzu suna nan akan irin tafarkin su, in an zo a yi zage-zage ne a yi ɓatanci, kuma duk ƙungiyoyin haka suke, kowace daga ciki a yi ƙoƙari a zo a zauna domin ana so a mai da addini ya zama ta kamar siyasar addini, kuma an bar alƙur'anin can gefe, al'umma kuma ana ta ƙoƙarin shigar da su cikin wasu al'amura waɗanda ba haka wato ya kamace mu ba. Allah maɗaukin sarki ya wato taimake mu. To ina ganin nan wurin kwana ne ko? Domin za a shiga wurin shi Musa Samiri, wannan la'anan nan da ta saba zai shiga wannan abin ya faru. Na'am, Allah shi kyauta.
عبيدك بنو إمائك نواسينا بيدك، ماض فينا حكمك عدل فينا قضاؤك. نسألك اللهم بكل اسم هو لك سميت به نفسك أو أنزلته في كتابك أو علمته أحدا من خلقك أو أو استأثرت به في علم الغيب عندك، أن تجعل القرآن العظيم ربيع قلوبنا ونور صدورنا وجلاء أحزاننا وذهاب همومنا وغمومنا وسائقنا ودليلنا إلى جناتك جنة النعيم. اللهم ألبسنا به الحلل وأسكننا به الظلل وأسبغ به علينا النعمة وادفع به عنا النقمة وارزقنا تلاوته آناء الليل وأطراف النهار. اللهم تقبل صلاتنا، اللهم تقبل صيامنا، اللهم تقبل دعاءنا. ربنا تقبل منا إنك أنت السميع العليم وتب علينا إنك أنت التواب الرحيم. اللهم إنا نسألك مؤجبات رحمتك وعزائم مغفرتك والسلامة من كل إثم والغنيمة من كل بر والفوز بالجنة والنجاة من النار. Allah Ubangiji ya rufa mana asiri duniya da lahira. Allah Ubangiji ya karɓa mana ibadun da muke aikatawa. Allah Ubangiji ya sa muna daga cikin yantattun bayi a wannan wata mai albarka. Kurakuranmu da suka gabata, Allah Ubangiji ya yafe mana. Abin da ya tsoro daga rayuwarmu, Allah ya shirye da mu shirin addinin musulunci. Allah ya gafarta wa iyayenmu, Allah ya gafarta wa malamanmu, waɗanda suke da rai da mu da su, idan ajalin ya zo Allah ya sa mu cika da imani. Allah Ubangiji ya zaunar da ƙasar mu lafiya. Allah ya zaunar da jihar mu lafiya. Allah ya zaunar da garin mu lafiya. Allah ya ɗora musulunci akan kafirci. Malamin mu da yake karantar da mu, Allah Ubangiji ya ƙara mishi ɗaukaka. Allah ya kare shi daga sharrin makiya da mu gaba ɗaya. Allah ya rufa mana asiri duniyar lahira. ربنا آتنا في الدنيا حسنة وفي الآخرة حسنة وقنا عذاب النار. سبحان ربك رب العزة عما يصفون وسلام على المرسلين والحمد لله رب العالمين.